Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da Salatul Fatih. Allah ya datar da mu da ikhlasi da sawabi a cikin wannan karatu da za mu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa, karatunmu na yau daga cikin Suratul Baqara za mu ɗora shi ne ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allah yana ba da amsa ne ga faɗin Yahudawa da suka yi a cikin ayar baya cewa su za su shiga wuta ne kurin na 'yan kwanaki. Suka ce kwana 7 za su yi a cikin wuta sai su fito. Wace ruwaya kuma ta ce kwana 40 za su yi a cikin wuta sai su fito su shiga aljanna. Wannan kwana 40 da za su yi ko adadin waɗansu kwanaki shine kurin azabar da za a yi musu. Sun gama sai su shiga aljanna saboda kasancewarsu zababbun Allah da kuma inda suke rayawa. Shine Allah yake cewa bala, cewa tabbas na'am, man kasaba sayyi'atan, wanda ya tsururuci mummunan aiki. Malamai suka ce sayyi'atan a nan gurin ana nufin kafirci da bijircewa Allah da shirka, cewa duk wanda ya tsororoci shirka wa ahata bi khati'atuhu, kuma ayyukansa mummunaye kurakuransa suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, waɗannan sun kasance mazuwa wuta, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikin wannan wuta. Man kasaba sayyi'atan, wanda ya tsororaci sayyi'a. Sayyi'a Qur'ani tana zuwa da ma'anoni daban-daban, kamar yadda khati'a ita ma take zuwa. Sayyi'a nan gurin ta zo da ma'anar kafirci da bijircewa Allah da shirka, kamar yadda malamai suka faɗa saboda siyakin wannan aya. Akwai inda kuma sayyi'a take zuwa da ƙananan zunubai, kamar yadda Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ir ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, cewa idan kun bar manya-manyan zunubai, Allah yake cewa za mu kankare muku ƙananan zunubanku. Kaga sayyi'a nan ta zo akan zunubai ƙanana, yanda a nan gurin kuma ayar da muke karantawa ta zo da ma'ana akan kafirci, babban zunubi. Haka ita ma khati'a takan zo da ma'anar kafirci, kuma wani lokacin takan zo da ma'anar a ƙananan zunubai, kamar siyakin aya yanda zai nuna mana, kamar yadda ta zo a manyan zunubai inda Allah yake cewa wadkhul baba sujjadan tughfar lakum khati'atukum ko khatayakum. Wannan su ne manya-manyan zunubai da Yahuda suka yi. Allah yake cewa idan sun yi waɗannan shiga wannan gari da ruku'u kuma sun nemi gafar Allah, sun ce hatat lana zunubana, Allah ya ce za mu gafarta muku manya-manyan zunubanku. Saboda haka siyakin zancen shine zai nuna abin da ake nufi da sayyi'a, cewa babban zunubi ne na kafirci ko ƙarami. Haka ita ma khati'a me take nufi a ma'anarta, kamar kuma inda Allah yake cewa wa man ja'a bis sayyi'ati fa kubbat wujuhum fin nar. Nan ita ma sayyi'a nan gurin ana nufin babban zunubi. Siyakin zancen shi zai bayyana. Malamai suka ce wa hatat bi khati'atuhu, kuma kurakuransa ko zunubansa suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, wannan sun zama yan wuta. To malamai suka ce abin da ake nufi a hatat bi khati'atuhu, kamar inda Nafi ya karanta, ko khati'atuhu bil ifrad kamar inda sauran malamai suka karanta, Fa ulaika ashabun nar. Aka ce zunubin sai kewaye shi, ana nufin wanda ya mutu kenan akan wannan shirka da manya-manyan zunubai da yake akai, shine zunubansa suka kewaye shi. Amma wanda ya tuba, Allah zai gafarta masa. Shine aya ta gaba take cewa mai malam?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Shine Allah yake cewa bayan ya yi bayani a can cewa wanda ya kafircewa Allah ya zo da manya-manyan zunubai har ya mutu a kai, ya zama ɗan wuta. To haka wanda suka yi aiki, suka yi imani, kuma suka yi ayyuka na gari, waɗannan ula'ika ashabul janna, wannan sun zama mazowa kuma abota aljanna, yan aljanna, hum fiha khalidun, za su zawama a cikin aljanna. Allah duk inda ya faɗi imani zaka ga yana haɗa shi da ayyuka na gari a cikin Qur'ani, saboda imani shi kaɗai a zuciya baya wadatarwa ya zama cikakken imani. Dole sai ya zama haɗe da imanin zuciya da kuma faɗi da harshe da kuma ayyuka na gari. Duk wanda ya ce mumini ne, ya kamata sai ya zama tabbas imani ya tabbata a zuciyarsa, kuma yana faɗa imanin a bakinsa, kuma sannan yana aiki da imanin a aikace. Idan ɗaya daga cikin ukun nan bai haɗu ba, imanin bai cika ba. Shi yasa zaka ga ayyuka na alkhairi suna da dama, kamar yadda sahabin ne zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam yake ta tambayar sa ayyuka na alkhairi da zai yake ci, da ya gaggaya masa ce idan ba zan iya kowanne daga cikin waɗannan fa, sai ce wa anta kuffa sharraka anan nas, ka kiyaye sharrinka ga mutane, kada ka cuci kowa. Kuma sannan ko akan farullu mutum ya tsaya, inda ya yi sayin da ya kamata, ayyukan alheri ne, Allah zai tsirar da shi.
Kunna ƙwaya ɗaya
Kamar hadisin sabon da yake cewa in na zo na yi sallah da Allah ya wajabta min, na halatta haram, na haramta haram, ban ƙara komai a haka ba, zan shiga aljanna. Manzo Allah ce zai shiga. To amma dole ko ka yi aiki na gari, sai ka yi ƙoƙari ka kare kanka da cutar mutane, saboda cutar mutane ba haƙƙin Allah ba ne, haƙƙin mutane ne, sai sun yafe maka. Kuma duk ayyukan da kai na alheri, idan akwai cutar mutane a ciki, za su iya warware maka waɗannan ayyuka, saboda sai an biya mutane haƙoƙinsu ranar alƙiyama. Allah baya gafarta haƙƙin wani, dole sai mutum ya yafe maka ko kuma an biya shi ranar alƙiyama. To wanda suka yi imani, suka yi ayyuka na gari, to waɗannan suna daga cikin ma'abota aljanna wanda za su dawoma a cikin aljanna ɗin, kamar yadda Allah ya faɗa. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, lokacin da muka riƙe alƙawarin bani Isra'ila, la ta'buduna illa Allah, cewa kada ku bauta wa komai sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, kuma ku kyautayi da iyayenku, wa zil qurba, haka kyautayi da yan uwa makusanta na qaraba, wal yatama, da marayu, wal masakin, da kuma miskinai, su ne wanda suke talakawa masu tsananin talauci, wa qulu lin nasi husnan, Allah kuma yake cewa ku faɗi magana mai kyau ga dukkan mutane ga baki ɗaya, wa aqimus salata, ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, thumma tawallaytum, sai kuka juya baya, illa qalilan minkum, face kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'ridun, kuna masu barin wannan alƙawari da aka yi da ku. Alƙawarin da Allah ya faɗa ya ɗauka ga bani Isra'il a cikin duk ayoyin da suka shige, wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur, zaka ji Allah yana cewa laqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma takhadhtum al-ijla min ba'dihi wa antum zalimun wa idh akhadna mithaqakum. Duk wani alƙawarka da Allah ya faɗa guri daban-daban, alƙawarin da aka ɗauka da bani Isra'il, to wannan ayar ta bayyana shi a fili. Sauran gurare ana faɗa a dunkule ne a ce alƙawarin da muka yi. Menene alƙawarin da Allah ya ɗauka a bani Isra'il? Shine la ta'buduna illa Allah, ba ku bauta wa komai sai Allah. Akwai ƙira'a shaza da ta karanta la ta'budu, ai Allah ta'budu, kada ku bauta wa komai illa Allah, sai Allah, wa bil walidaini ihsanan, da kuma kyautayi ga iyaye.
Da kuma zil qurba, ma'abota kusanci na jini, wal yatama wal masakin. To idan ka duba wannan umarni da ya zo a cikin Qur'ani, zaka ga shine hakikanin umarnin da ya zo a cikin Attaura. Don ko yanzu idan ka duba Bible da suke da shi, za ka ga waɗannan umarnin shi suke kira Ten Commandments, cewa umarni guda 10 da Allah ya ba su subhanahu wataala, shine cewa kada ku shirka da Allah, ku bauta wa iyayenku, ku lura da haƙƙin maƙoci. Duk waɗannan abubuwan da kaga an jero suna nan har yanzu a cikin Attaura, inda Allah ya jero su a nan gurin haka suke cewa su riƙe waɗannan alƙawarin. Kuma inda za ka san kamancece ne Ƙur'ani da littafin su, dama Allah ya ce kullum za ka jira cewa musaddiqan lima ma'akum, daidai yake, ya gaskata abin da ke gurin ku. Kaga kamar umarnin da Allah ya ba su a nan gurin cewa su kyautata bauta wa Allah shi kadai kuma su kyautata wa iyaye, zaka ga mu ma an ba mu irin wannan umarnin kai tsaye a cikin Qur'ani, inda Allah ya ce wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan. Kaga shi nan alla ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsanan, kaga ta maimaita kanta kamar yadda aka umarce Yahuda da Nasara, mu ma musulmi an umarce mu a cikin littafin mu da irin wannan ainihin umarni cewa mu bauta wa Allah, mu kyautata wa iyaye. Kyautata wa iyaye, zaka ga kullum Allah daga ya ce a bauta masa kada a shirka da shi, sai ka ga ya jeranta shi da kyautata wa iyaye. Kyautata wa iyaye kenan ya zama ginshiki na ibada ga dukkan mumini, ga dukkan musulmi, ga ma dukkan ɗan adam. Saboda iyaye sun maka baiwa, ko Allah ya maka baiwa ta kan iyayenka wadda ba yanda za ka iya biyan su, kasancewar ta hanyar su ka zo duniya, ta hanyar su Allah ya samar da kai. Da babu kai, duk wani abu da za ka yi alfahari da shi na duniya ba za ka same shi ba. Saboda ta hanyar iyayenka suka zo duniya, to sun zamo duk abin da za ka yi ba za ka iya biyan su ba, tunda su ne dalilin zuwanka duniya. To shi yasa za ka ga Allah daga ya faɗi cewa a bauta masa kada a shirka, sai ka ga abu na biyu da zai zo da shi sai zancen kyautata wa iyaye. Sannan kuma waɗannan abubuwan da Allah ya jero na kyautata wa iyaye, wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba wal yatama wal masakin, kullum haka Allah yake jero su cewa abin ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku gurin cancanta. Bayan ka bauta wa Allah, ka yi masa ikhlasi a cikin ibada, ba wani abu na nauyi da yake kanka wanda za ka yi wani ɗan adam wanda ya fi ka kyautata wa iyayenka. Saboda ba wanda yake da nauyi ko wajibci a kanka ko haƙƙi a kanka a rayuwarka a duniya gabaki ɗaya wanda ya fi iyayenka, kasancewa ta hanyar suka zo duniya. To idan za ka ihsani kuma bayan iyaye, sai na kusa da kai, zil qurba, makusantanka. Duk abin da za ka yi na kyauta, na alheri, Allah kullum za ka ji a Qur'ani daga ya faɗi iyaye sai faɗi aqrabin. To idan kyauta za ka yi, idan sadaka za ka yi, idan alheri za ka yi, sai ka fare da makusantanka na jininka, su da haƙu. Allah yana nuna mana kenan an gurin kada mutum ya taɓa zama inuwar giginya, kana ba na nesa ba tare da ka ba na kusa ba. Shi yasa zaka ga ko lokacin da wani sahabi ya zo, Allah ya sauka da lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, cewa ba za ku taɓa samun kusanci da Allah da nagarta aiki ba sai kun ciyar daga abin da so. Sai ce shi ba abin da yake kamar wata babbar gona da yake da ita a Madina. Sai ce ga ta ya kawo manzon Allah sadaka. Sai manzon Allah ce ka raba wa ƴan uwanka wannan gonar, makusantanka. To duk abin da za ka yi na alheri, ka fara duba makusancinka na jini, kamar yadda Allah ya ji daga sai zil qurba. Abin da yake gaban wannan sai ya tama marayu. Idan za ka yi sadaka ko alheri bayan kai wa iyayenka, kai wa makusantanka, wanda yake kan layi shine maraya, saboda kasancewarsa ba wanda zai masa. Maraya har ya fi miskini, sannan Allah ya kawo miskini a guri daban-daban. In ka duba za ka ga haka Allah yake jerowa, sai abin da ya kasance an saba da wani dalili, amma kullum haka yake, daga iyaye sai makusanta, sai maraya, sai miskini. Akwai sauran kuma da Allah yake faɗa a wani gurin. Bayan wannan, kana da haƙƙi kuma akan mutane ga baki ɗaya, kamar yadda Allah yake cewa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai daɗi. Ko da baka san mutum ba, ko mutum ne ku haɗa shi akan hanya, ko musulmi ne ko kafiri ne, malamai suka ce tsakaninka da shi, Allah ya ce wa qulu lin nasi husnan, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Ko wane ne, ka tabbata ka gaya masa magana mai daɗi. Sau ita magana mai daɗi kullum tana nuna abin da yake cikin zuciyarka ne. Idan zuciyarka mai kyau ce, to duk magana da zaka faɗa za ta zama mai kyau. Kamar rijiya ce, ruwan da zaka ɗebo a ciki shine zaka ci, ko mai zartsi ne ko mai daɗi ne. To magana take fita daga bakinka shine ke nuna abin da yake cikin zuciyarka. Shi yasa zaka ko da awa mutum zai zuwa ga Allah, zaka ji Allah ya ce bil hikmati wal mau'izati al hasana, ku kira zuwa Ubangiji, zuwa Allah da hikima da kuma wa'azi mai kyau, magana da zaka faɗa. Kuma Allah ya hana mu zagi kafirai ma, kada mu zagi alohinsa. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku zagi wanda suke bautawa Bayan Allah ba Allah ba. To kaga duk wannan magana ce mai kyau Allah yake koya mana kafirai ma mu gaya musu. Fir'auna ma da aka tura masa Annabi Musa, Allah ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi. To magana mai kyau dai kowane ne kai ƙoƙari ka gaya masa, tunda Allah ya ce linnas husnan. Kullun ka zama mumini a ayyukanka, mumini a cikin maganganunka. Magana ma Hausa sa cewa zarar bunu ce, saka duk magana da zaka faɗa kai tunanin me za ta haifar. Kada ya kasance magana ka ta zama kamar zarar bunu, baka tunanin daga ina ta fito, ina za ta je, me za ta iya haifarwa. Dan maganar nan da muke raina ta tana haifar da musibu da yawa. Akwai magana da za a faɗa ta kashe aure, akwai magana da za a haifa ta damu mutum har ta sa a yi faɗa, akwai magana da za a iya faɗa ta sa a samu tashin hankali. Wani mutum zai iya haɗa munafunci da zai haɗa faɗan da babu ƙarshen sa. Saka magana tana da muhimmanci. Akwai kuma magana da zaka faɗa ta gyara tsakanin mutane, ta sulhu. Shi yasa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mai ƙarya ba ne wanda ya je yi magana ya sulhu tsakanin wane da wane. Ƙarya ba ta halatta dama sai a guri uku: a gurin yaƙi, da gurin sulhu, da kuma magana mutum da matarsa. Duk waɗannan magana mai kyau ake so a faɗa. Kaga magana tana da muhimmanci a cikin addini. Shine malamai suka ce in zaka faɗi magana, ka ɗauka kamar riga ce da zaka saka. In ka buɗe a daka ka ko kwabaka, sai ka duba wani kaya zan saka, sai ka zaɓi wanda ya kowanne kyau sannan zaka saka. To haka ya kamata maganar ka ta zama. Duk wanda zaka faɗa sai ka yi tunani, wannan maganar ta dace a nan gurin, me za ta haifar, wani ransa zai ɓaci, wani ba zai ji daɗin maganar nan ba. Sai ka dunkule ta, sai ka wadda ta dace ka faɗe ta. Saboda magana tana da matuƙar muhimmanci a cikin shirya alaƙa ko kwance ta. Duk rigimar da kaga ana yi, farkon ta magana ce take kullata. To ka zama duk magana da zaka faɗa ka hango ƙarshen ta da farkon ta, zai taimaka maka matuƙa da gaske. Tunda Allah ya ce ma wa qulu lin nasi, ku gaya wa mutane gabaki ɗaya, husnan, a cikin wata ƙira hasanan, qawlan hasanan, magana mai kyau. To ya kuma dan uwanka musulmi zaka gaya masa wata mummunar magana saboda saɓanin da kai ko na fahimta ko na musu ko na wani abu? To ya kamata duk wannan abin a duba shi. Kama Allah kuma da yake gaya mana cewa ga alƙawarin da ya ɗauka ga Bani Isra'il, Allah ta'budu illa Allah wa bil walidayni ihsana wa aqimus salata, duk waɗannan hukuncen hukuncen. To Yahuda wannan daga ƙarshe sai kasance maimakon su yi wannan abubuwan ma, yanzu ci gaba da suke ganin sun samu ci gaba mai haƙar rijiya, sai suka kawo wani abu wai secularism, shine kamar fasluddin an daula, a ware addini daban, a ware rayuwar duniya daban. Saboda haka addini sai ka shiga masallaci ko ka shiga coci, amma idan baka cikin addini, baka cikin masallaci ko coci, ba ruwanka da addini, ba ruwanka da Allah. Yanzu abin da suke nema su koya wa mutanen duniya kenan, shine za ga ƙasa ƙasa an yi constitution a ce kowa yana da haƙƙin addinin da ya ga dama ya yi, kowa yana da haƙƙin ya rayu da ya ga dama. Idan kana so ka yi addini, ka shiga masallaci, amma idan ka fita daga masallaci, ba ruwanka da wanda ya sha giya, ba ruwanka da wanda ya duk abin da ya ga dama na laifi. Addinin Allah dai ya zama a cikin masallaci da coci. To kaga wannan bijircewa Allah ne ga baki ɗaya, wanda wannan abin ba ƙaramin haɗari ba ne ba ga al'umma ga baki ɗaya. To duk wannan umarnin da Allah ya ba Yahudawa, mu ma ya ba mu su a Qur'ani, kamar yadda Allah ya ce littafin namu Qur'ani mai gaskatawa ne da abin da yake hannunsu. Na'am, bismillah.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idh akhadna mithaqakum, lokacin da muka riƙe alƙawarinku, la tasfikuna dima'akum, ba za ku zubar da jininku ba, jinananku, wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, ba za kuma ku fitar da kawunanku daga gidajenku ba, thumma aqarartum, sannan kuka tabbatar da wannan mithaq da ake da Allah tare da ku, wa antum tashhadun, kuna masu shaidawa. Wannan wa idh akhadna mithaqakum karashin wancan alƙawari da Allah ya faɗa ne, wa idh akhadna mithaqa bani Isra'il, a cikin alƙawarin da Allah ya riƙa gare su, mithaq. Mithaq yana da matuƙar girma, shine mafi darajar girma a cikin alƙawarruka. Akwai wa'ad, akwai ahad, akwai mithaq. Mithaq shine mafi girma cikin dukkan alƙawarruka. Shi yasa zaka ga Allah duk alƙawarin da zai ɗauka da annabawa zaka ji ya ce mithaq. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. To wannan alƙawari ne mai girma, ya fi ƙarfin ahad, ya fi ƙarfin wa'ad, wanda Allah yake ɗauka, wanda yake faɗa a nan gurin. Alƙawari ne, wa idh akhadna mithaqa bani Wa idha akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum, duk irin wannan mithaq ne Allah yake faɗa nan gurin. To a cikin alƙawarkan da Allah ya ɗauka ga bani Isra'il cewa la tasfikuna dima'akum, ba za ku rinka zubar da jinananku ba, kuma ba za ku fitar da kawunanku daga gidajenku ba. Kun shaida, suma aqarartum, ku tabbatar da wannan alƙawari, wa antum tashhadun, kuna masu shaidawa. To wannan kaga abin da Allah yake nuna mana a nan gurin, duk abin da addinin musulunci haɗa mu da shi, yana mu na yaƙar juna da zubar da jinananmu, to abin da aka hana bani Isra'il kenan. Duka addinin Allah ne, komai a ciki daidai ne. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai lokacin da aka hajjatul wada yake cewa ku shaidawa cewa kamar inda aka ga alfarmar wannan ranar da alfarmar wannan watan, watan aiki haji, cewa jinananku da kawunanku da mutuncinku haramun ne akan ku. Addinin musulunci mu ya hana mu zubar da jinananmu da fitar da yan uwanmu daga cikin gidajensu da yaƙi. To wannan duk alƙawarin haɗe ki da abin da Allah ya koya mana a Ƙur'ani, saboda littafan duk umarninsu iri ɗaya ne ga al'ummatai. Na'am.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa thumma antum, sai kuma ga kuku ha'ula'i waɗannan Yahudawan. Malamai suka ce ha'ula'i ana nufin Yahudawa na lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba aslafun ba ne, ba iyayensu ba. Allah yana gaya musu bayan wannan hukunce hukunce da yake a cikin littafanku, sai kuma ku ga ku waɗannan taqtuluna anfusakum, kuna kashe kawunanku, wa tukhrujuna fariqan minkum, kuna fitar da wani sashi daga cikin ku, min diyarihim, daga cikin gidajensu, tazaharuna ko tazaharuna alaihim, kuna masu taimakon juna akan su, bil ithm, da saban Allah, wal udwan, da keta iyaka. Wa in ya'tukum usara tufaduhum, idan kuma a ribataccen yaƙi sun zo muku, tafduhum, sai karɓi fidiya akan su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, kuma haramun ne akan ku fitar da su tun farko. Afatu'minuna bi ba'd alkitab, Allah yake cewa yanzu ku yi imani da wani sashi na littafi, wa takfuruna bi ba'd, kuma ku kafirce da wani sashin. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komai ba ne sakamakon wanda ya aikata irin wannan aiki daga cikin ku, illa khizyun, sai wulakanci da tabewa, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, ranar qiyama, yuradduna ila ashaddil azab, za a mai da su zuwa azaba mafi tsanani. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah ba mai bari ba ne, ba mai rafkana ba ne ga abin da kuke aikatawa na alkhairi ko na sharri. Wannan ayar tana bayanin halin da Yahudawa suka samu kansa ne na yaƙe-yaƙe tsakaninsu da kakkashe junansu da kuma fitar da wani shashi daga cikinsu daga cikin gidajensu da kuma ribatar junansu a cikin saɓani da suka samu. Dama kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'una sunan man kana qablakum, cewa za ku bi sunnonin wanda suke gaban ku na Yahudu da Nasara. To kaga yanzu wannan abin mamaki duk ya faɗo tsakanin musulmai. Duk wannan sharri da musiba da Yahudawa suka faɗa, wanda Allah ya ce karaya da wulakanci zai same su a duniya, to yanzu musulmai a cikin wannan muke. Shine zaka ga yanzu a yaƙe-yaƙen da ake a tsakanin musulmai, zaka ga ana yaƙi duk inda ka ɗauki alamar Islami, zaka ga wata musiba ta faɗa mana, musulmai yaƙi suke da 'yan uwansu ba akan komai ba sai akan abin da bai kai ya kawo ba, ko akan dukiya, ko akan saɓanin fahimta ta addini wadda ba komai ba ce ba. Yanzu kaga in ka duba Middle East, za ga yaƙi ake da Saudiya da Yaman. Ba wani abu ne dalilin yaƙin nan, kurin Kan mulki ne da kuma saɓanin fahimta ta addini. Haka za ga yaƙin da ake a Iraki, da Saddam Hussein ya riƙe ƙasar nan gabaki ɗaya, baka san ɗan sunna ba, baka san ɗan shi'a ba, ana zaune lafiya, alkhairi ne dai tunda ba a yaƙi. To amma yanzu tun da aka kautar da shi, yanzu yaƙi ake kullum tsakanin sunna da shi'a, an kasa zama. Idan ka duba Syria, shi ma kashe juna ake, musulmai ne suke kashe kawunansu, suna koro waɗansu daga cikin gidajensu. Hakan ka duba Sumal, shi ma yaƙi ake. In ka duba Filistin, bayan yaƙinsu da Yahudawa, za ka ga Misra ɗaya gefen ita kuma tana taimakawa Yahudawa, ana makure waɗannan Filistinawan ƴan uwansu. Libya ita ma musibar da ake ciki kenan. Duk dai alamar Islami, bayanin nan da Allah ya gaya mana cewa Yahudawa sun faɗa cikinsa, wanda ya zama shine dalilin rugujewarsu kuma ka samu kaskanci a duniya, to musulmai yanzu mun faɗa. Wannan ba mamaki shine zama ala dalilin da ya sa musulmai suke da rauni a duniya. Dama Allah ya ce fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, ba komai ba ne sakamakon wanda ya aikata irin wannan a cikin ku illa khizyun, sai wulaƙanta, fil hayatid duniya, a cikin rayuwar duniya. Shi yasa kuma ka samu kanmu a cikin wannan hali na wulaƙanta a duniya da rauni da kuma ba mu da katabus a cikin dukkan mu'amalar mu da muke da sauran mutane na duniya. Dama Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku zama kamar wanda suka rarrabu suka sassaba wa juna bayan ga shari'a ta zo musu, ga Qur'ani a gaban mu, ga hadisan manzon Allah a gaban mu, kowa ya sani, amma duk da haka mun kautar da kanmu, kullun kashe juna muke, yaƙa juna muke, ba gaira ba dalili. To shi yasa muka samu kanmu a cikin wannan rauni da wannan wulakanci da alamul islamiyya faɗa a ciki. Musulmai kamar inda Allah kuma ya faɗa ce tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimakon, kuna haɗa kai da juna akan ku danne wanda daga cikin ƴan uwanku. Za ga musulmai suna haɗa kai da musulmai ƴan uwansu akan aje a danne waɗansu musulman, kamar da inda Yahudawa na Allah ya faɗa, kuna haɗa kai kuna taimakon juna akan ku danne ɗan uwanku da zalunci da kuma keta iyakoki. Yanzu abin da ya faru musulmai kenan, sai ga wannan ƙasar musulman ta haɗa kai da wancan ƙasar musulman sun danne musulmai ƴan uwansu akan saɓanin wani ra'ayi ko akan saɓani na siyasa. To duk wannan musibar da muka faɗa, abin nan fa da ya samu Yahudawa da Allah ya ce wa duribat alaihim dhillatul maskana, Allah ya ce an buga musu kaskanci da talauci saboda duk musibin da suka faɗa a ciki. To shi yasa musulmai muka faɗa a cikin wannan zilla da muke ciki, wannan wulaƙanci, saboda duk abin da aka ce Yahuda sun yi, Allah ya ce kuma dalilin da yasa suka halaka ne, halaka kenan. To yanzu musulmai suna cikin wannan hali. Sai kuma Allah yake ce musu wa in ya'tukum usara tufaduhum ko tafduhum wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Idan aka kama ribatattu na yaƙi a tsakanin Yahudawa, to sai su je su karɓo su, su ba da kuɗi. Wannan abin an halatta musu. Amma abin da Allah yake faɗa shine, me yasa kuke aiki da wannan karɓo ribatattun yaƙi, ba ku aiki da sauran hukunce-hukuncen na cewa kada ku yaƙi juna, kada ku kashe juna, kada ku fitar da juna daga cikin gidajensu? To kuma ba ku aiki da waɗancan, sai kuma ku yi aiki da wannan guda ɗaya. Shine Allah yake cewa afatu'minuna bi ba'd kitab, yanzu ku imani da wani sashi na littafi a Taura, kuma ku kafirce da wani sashin, ku yi aiki da shi. To malamai a nan ne suke bayani cewa karɓo fansa ta yaƙi wanda aka kama shi tsakanin musulmai wajibi ne akan hukuma, ko da kuɗin hukuma za ta zai ƙare. Idan aka ce an yaƙi, an kama wani musulmi an tafi da shi, ana neman kuɗin da za a karɓo shi, to dole hukuma ta ba da wannan kuɗin ko da kuɗin ta zai ƙare. Idan hukuma ba ta da wannan kuɗin, dole musulmai su haɗa kuɗi su karɓo wannan mutumin. Idan kuma wani mai hali ya ɗauke nauyin, to nauyin ya sauka akan sauran al'umma. To yanzu wannan bai kama da halin da ake ciki ba, inda ake kama mutane a tafi da su daji a ce sai an ba da kuɗi. Wannan nan baya kan kowa sai akan hukuma. Duk wanda aka tafi da shi aka ce sai an biya kuɗin fansa za a sako shi, wajibi ne hukuma ta biya wannan kuɗin ko da kuɗin ta kenan za su ƙare. Amma abin haushi a kuma abin mamaki, hukumar nan ba ta biyan kuɗin mutane. Tunda tun farko haƙƙin mutum ne hukuma ta tabbatar masa da gatansa guda biyar na addini, ta kare maka addininka da lafiyarka da dukiyarka da hurriyarka da imaninka. Hukuma ba ta kare maka waɗannan nauyin ba, kuma an zo an kama mutum an tafi da shi, sai kuma hukuma ba ta ba da kuɗi a karɓo shi ba. Kuma maimakon ta tura ma da sojoji a je a karɓo mutum, wai sai ba ta tura sojoji ba, kuma ba za ta ba da kuɗi ba, sai dai 'yan uwan mutum su je su haɗo kuɗi, ko suna da shi ko ba su da shi, su je su karɓo. Wannan ba ƙaramin wato wulaƙanta nauyin da Allah ya ɗora musu ba ne ba. Tunda addini ya tabbatar cewa duk wanda aka tafi da shi aka ce sai an ba da kuɗi za a karɓo shi, haƙƙin hukuma ce ta karɓo shi. To yanzu wannan abin da ake ciki kamar halin a tafi da mutum ne, tunda mutum ba laifi ba, bai ji bai gani ba, kuma hukuma haƙƙin ki ne ki kare shi, ba ki kare shi ba, kuma an tafi da shi kuma ki banza da shi.
Ba za kuma ki tura yaƙi a karɓo shi ba, za ki ba da kuɗi ba, sai a bar 'yan uwan mutum da haɗa wannan kuɗin. Wannan ba ƙaramin wulaƙanta nauyin da Allah ya ɗora hukuma ba ne ba. Duk wanda aka kama shi, wajibi ne hukuma ta je ta karɓo shi, tunda tun asali ita ce bata bashi kariyar da ya sa ba a tafi da shi ba. Haka addini ya shimfiɗa, kuma haka malamai suka faɗa. Kuma wannan muna ƙara kira ga hukuma, lallai su ɗauki nauyi gurin kare rayukan mutane da hurriyar mutane, kada a rinka sace mutane. Kuma duk wanda aka sace shi saboda gazawar hukuma, bata sa dokoki ba da yin tsaro da za su kare mutum, to wajibi ne ta karɓo shi. Idan sun ce ba za su, dan akwai hukuma wanda suke cewa su ba za su ba da kuɗi ba, saboda in suka ba da kuɗi kamar ziga mutanen ne su ci gaba da kama mutane. To idan ba za ku ba da kuɗi ba, to kafin su kama mutanen ku je ku kama su, tunda an san inda mutanen nan suke, an san dajikan da suke, an san gidajensu, an san komai. Na ji wani gwamna yana faɗa kwanan nan, yana cewa kullum ana kawo mana rahoton mutanen nan, ana cewa ga wayarsu an intercepting ɗin wayarsu, an ji suna cewa za su yi kaza, an san lambobin wayansu, ana jin suna magana, an san guraren da suke, an san lungunan da suke. Yace me yasa ba za a je afka musu ba? Kaga wannan abin gabaki ɗaya laifin hukuma ne, bata je ta kashe waɗannan mugaye ba, bata tsare su ba. Idan kuma sun kama mutane, ba ta je ta karɓo su ba. Saboda Allah ya fitar da mu daga cikin wannan musiba da cikin wannan hali. Allah ka kawo mana wanda sai mana maganin wannan musiba. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah yake cewa masu irin wannan hali su ne waɗanda suka siyar da rayuwar lahira suka sai ta duniya. Allah ya ce fala yukhaffafu anhumul azab, ba za a tausasa musu azaba ba ranar alkiyama, wala hum yunsarun, ba kuma wanda zai taimake su ranar alkiyama. Saboda wannan halin da ake ciki, fala yukhaffafu anhumul azab, azaba ta lahira Allah ya ce ba za a raga musu ba, wala hum yunsarun, ba za kuma a taimake su ba tun a duniya. Saboda inda al'umma ta kasance za ta bar rayuwar mutane ana yaƙar juna, ana tafiya da mutane, wadda su Yahudawa ma idan an kama mutum sukan je su ba da kuɗi su karɓo shi, tunda Allah ya ce wa in yatukum usara tufaduhum, idan an kama ribatattu kuna zuwa ku karɓo su. To yanzu mu halin da muke ciki, an kama ma ribataccen ba za a je a karɓo shi ba da sunan hukuma. To Allah yake cewa wanda ya kasance halin sa ya zama haka, fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a rage musu azaba ba ranar alkiyama, wala hum yunsarun, ba za kuma a taimake su ba a duniya, in dai ba a canja tsarin da za a zo ya adalci ba, a tabbata kowa da kowa daidai ne. Yanzu da wani babban mutum aka kama, ko wani wanda yake da alaka kai tsaye da hukuma, ko ɗan su su, duk yadda za a sai an karɓo su, ko da kuɗi ko da yaƙi. Amma rayuwar sauran mutane da walwalarsu an mai da shi aikin banza. To wannan halin da muke ciki shine Allah yake cewa duk wanda suke irin wannan aiki, fala yukhaffafu anhum al'azab, ba za a rage musu azaba ba, za a tursasa musu azaba ba ranar alƙiyama, wala hum yunsarun, ba za kuma a taimake su ba tun daga duniya. Wahala kurin za a ta yi sai an gyara wannan. Allah kawo mana sauƙi. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Allah yake cewa laqad atina Musa alkitab, hakika mun ba annabi Musa littafi shine at-taura, wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, muka bibi bayansa da annabawa. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat, annabi Isa kuma mun bashi hujjoji bayyanannu, su ne waɗannan mu'jizozin da Allah ya faɗa a cikin suratul Ma'ida cewa uzkur ni'mati alayka wa ala walidatik iz ayyadtuka bi ruhil qudus, cewa Allah ya ce na karfafe ka, na taimake ka da mala'ika Jibril shine ruhul qudus, cewa kana yin magana da mutane kana ƙarami a cikin zanin haihuwa, wa kahalar da kuma lokacin da ka zama matashi, kuma kana ɗaukan wato turbaya kamar taɓo ka ƙera tsuntsu, sai kuma ka busa masa rai, kuma kana warkar da, kana buɗe da makaho, kana warkar da kutare, kuma kana raya matacce.
Aka yi magana da shi. To Allah ya ce duk waɗannan su ne bayyinat da aka ba wa Annabi Isa. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat, cewa Annabi Isa mun ba shi albayyinat, hujjoji bayyanannu. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafe shi kuma muka taimake shi bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki, shine mala'ika Jibril. Shine Allah yake cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum. Yanzu duk lokacin da annabi ya zo muku, ko kuma duk lokacin da annabi ya zo muku, manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum, da saƙon da ranku ba ta so, da saƙon da bai daidai da abin da kuke so ba, istakbartum, sai ku bijire. Fa fariqan kazzabtum, waɗansu daga cikin manzannin kun ƙaryata su, wa fariqan taqtulun, waɗansu kuma kuna kashe su. Wannan farkon ayan nan, walaqad atina Musa alkitaba, cewa tabbas mun ba Annabi Musa littafi a Taura, wa qaffayna min ba'di bi rusul, cewa mun bibbi bayan sa da annabi da bi rusul, da manzanni. Malamai sun ce Annabi Musa shine shugaban annabawan Bani Isra'il. Duk annabin da ya zo bayan sa akan shari'a Annabi Musa yake, shine shugaban annabawan Bani Isra'il. Tun daga kan Annabi Musa, duk annabin da ya zo bayan sa, irin su Annabi Ayub da Zulkifl da Yunus da Harun da Ilyas da Yasa, Annabi Alyasa da Dawud da Sulaiman da Zakariya har zuwa Annabi Isa, duka annabawan da suka zo bayan Annabi Musa akan shari'ar Annabi Musa suke. Dama kuma hadisin da aka rawaito, Ibn Abbas ya ce dukkan annabawa daga Bani Isra'ila suke, sai annabawa 10 su ne ba Bani Isra'il ba. An rawaito su a cikin hadisin da Alhakim ya rawaito da Baihaqi da Tabarani, cewa Ibn Abbas ya ce dukkan annabawa daga Bani Isra'ila suke, sai annabawa guda 10, su ne Annabi Nuhu da Annabi Hud da Annabi Lut da Salih da Shu'aib da Ibrahim da Isma'il da Yaqub da Isa da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi mamaki a ce Annabi Isa ba annabi ba ne a cikin Bani Isra'il. In ka duba Qur'ani ga baki ɗaya, ba za ka samu inda Annabi Isa yake cewa ya qaumi ba. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il, sai dai kira sai ce ya bani Isra'il, baya cewa ya qaumi. Wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi, Annabi Musa yake cewa ya ku mutane na. Ba za ka taba samun wani guri a Qur'ani da Annabi Isa ya ce ya qaum, ya ku mutane na, sai dai ce wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il. Saboda shi ba ta wajen uba ya haɗu da su ba, ta wajen uwa ne. Saka ba za ka samu inda ke ce musu ya qaum ba. To saboda dukkan wannan annabawan na Bani Isra'il wanda suka zo bayan Annabi Musa, babu sabuwar shari'a da Allah ya aiko da ita sai shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine ya zo da sabuwar shari'a. Saboda annabawan da suke ƙarƙashin shari'a Annabi Musa suna da yawa matuƙa da gaske, tunda Allah ya gaya mana ya ce a cikin annabawan minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasas alayk. Amma magana shine babu wata sabuwar shari'a bayan Annabi Musa sai shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa alaihi salam yana ɗaya daga cikin annaba ulul azm min rusul, annaba mafi daraja guda biyar da Qur'ani ya gaya mana su, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Isa, kafin su kuma da Annabi Nuhu. Annabi Muhammad shi Allah ya fara gabatarwa, wa minka wa min Nuhin, shine na ƙarshe a zuwa a duniya, amma shi Allah ya fara gabatarwa. To saboda haka annabawan nan gabaki ɗaya bayan Annabi Musa suna kan shari'arsa ne. Shine Allah yake ce mana, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum. Duk lokacin da annabi ya zo muku, duk lokacin da manzo ya zo muku da abin da wato rayukanku bai musu daidai ba, ba kwa so, istakbartum, sai ku bijire wa annabawan nan, fa fariqan kazzabtum, waɗansu daga cikin su kuka ƙaryata su, wa fariqan taqtulun, waɗansu kuma suka kashe. Har yanzu kuma ka wani al'ada take, duk wanda zai tashi ya kawo gyara a duniya, ya taimaki al'umma, sai mutanen sun kautar da shi. Har yanzu wannan doka bata canja ba. Duk wanda ya zo, kamar misali ma tab musamman ma munan Afirka, duk shugaban da ya zo zai gyara, waɗannan mutane sai sun kautar da shi. Duk wanda duk yake karanta tarihin Najeriya ba kusa inda aka kashe Murtala. Murtala watansa 6 yana mulki, kuma mutanen nan su suka zo suka kashe shi saboda sun ga ya ɗauko hanyar gyara. Ƙarfi da yaji suka je wannan Libya, sai da suka je da Ingila da Faransa, ƙarfin tsiya suka da har ƙasar suka shiga suka kashe shi, saboda sun ga ya ɗauko hanyar taimakon al'umma su, kuma yana neman haɗa kan Afirka. Nan shi Afirka sun kashe mana shugabanni da yawa. In dai ba za ka yi abin da suke so ba, za ka taimaki al'umma, a zo a yi gaskiya, a taimaki mutane, to sai sun yaƙe ka. Kuma sun yi training ɗin sojoji, Sun zuba su a cikin al'umma. So haka idan ba su sun kashe ka ba kai tsaye, kai control ɗin sojojinka, sai su zo kai tsaye su yaƙe ka. Idan ko kana da sojoji a cikin, suna da sojoji a ƙasarka, a cikin sojojinsa za su yi maka juyin mulki. Duk juye-juyen mulki nan da ake na ƙasashe da yawa da hannunsa ake. Juyin mulki da aka fara yi a Afirka, a Togo aka fara yin sa, a cikin embassy aka harbe shugaban ƙasa. Haka duk wanda ya zo zai taimaki al'umma, har yanzu mutanen nan ba su ƙyale shi ba. Haka suke annaba, haka kuma suke da duk wanda zai taimaki al'umma. In dai ba kai musu yadda suke so ba, tattalin arzikin su zai taɓu, a biyan buƙatar su ba ta yi a nan ƙasar ba, to za su kashe ka. To saboda haka dole mutanen Afirka kanku ya waye, ya kasance mai abin da za mu taimaki kanmu, mu haɗa kanmu. Saboda gashi Afirka, duk arzikin da muke da shi Afirka, amma a cikin talauci muke. Babu wata ƙasa da Allah ya a duniya wadda take da arzikin ma'adanai na ƙasa da yawan mutane da ƙasa wadda za a yi shuka. Ƙasar da take ta shuka Afirka za ta iya ci da duniya gabaki ɗaya, amma ba a shuka ta. Yanzu musibar da aka jefa mana a nan Najeriya, wurin da yake da kyau na shuka an hana shuka saboda kashe mutane aiki. Yanzu ba a yin noma, ga ƙasa amma ta ƙi noma. Wannan musiba da gwaji aka jefo mana ita, to Allah kuma bai ba mu wanda su mana maganin wannan musiba ba. Kaga musiba abin ya lalace. Sannan a zauna ma a gari, yanzu mutane suna nan ma a nan ɓangaren arewa ɗin nan, su ba so suke gwamnati ba su ruwa ba, ko magani, ko wuta, ko ruwa, kurin so suke a ba su su rayu a garin su, a hana su komai a ba su su rayu, amma sun kasa rayuwa. Daga mutum ya je kawai sai a zo a harbe mutane a tafi da su daji. Wannan duk musibu ne aka kawo mana su daga waje. Allah kai mana maganin wannan musiba. Shine Allah yake cewa duk lokacin da wani annabi ko manzo ya zo muku da abin da rayukanku ba sa so, istakbartum, sai ku bujire, fa fariqan kazzabtum, waɗansu daga ciki ku ƙaryata su, wa fariqan taqtulun, waɗansu daga ciki ku kashe su. Har yanzu a daina wannan kashe-kashen na mulki ba. Allah ka tsira da mu da wannan musiba, kai mana magani. Na'am.
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu qulubuna ghulf, suka ce zukatanmu an rufe su, a lulluɓe suke, ba sa fahimtar gaskiya, ba sa fahimtar saƙon Allah subhanahu wataala. Sun wa kansu shaida cewa su zuciyoyinsu a lulluɓe suke da kafirci, duk abin da za a faɗa ba zai shiga ciki ba. Bal la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya ce bari wannan zance, Allah ya la'ance su saboda kafircin su, Allah ya la'ance su da kafircin su, fa qalilan ma yu'minun, kaɗan daga cikin su ne suke imani, ko kuma suna imani ɗan kaɗan ne. Duk wa'azin da za a yi musu ba su ɗauka ba, saboda zuciya kamar yadda suka faɗa gulf, a naɗe take, an naɗe ta da wato da wani abu da ba zai bar imanin ya shiga ciki ba. Kuma Allah ya la'ance su da wannan kafirci saboda annabawa da suka karkashe da bayan Allah salihai, da wanda suka yayyanka su irin su Annabi Zakariya, da wanda suka ba za su kashe Allah ya tsira da su kuma irin su Annabi Isa. To duk wannan abubuwan na masifa, annabawa kuma su musu mummuna addu'a. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya ce an tsinewa waɗannan kafirai na cikin bani Isra'il saboda baka addu'ar da Annabi Dawud ya musu da kuma bakar addu'a da Annabi Isa ya musu. To saboda haka Allah ya riga ya tsine musu da kafircin su, saboda kaɗan daga cikin su ne suke imani. Na'am.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Allah ya ce lokacin da littafi ya zo musu daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Alqur'ani, musaddiqun lima ma'ahum, mai gaskatawa kuma da abin da yake tare da su na Attaura, wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, sun kasance kafin zuwan Qur'ani yastaftihuna, suna neman taimako da Qur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala alladhina kafaru, akan sauran kafirai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, yayin da abin da suka sani ya zo musu sai kuma suka kafirce masa. Fala'natullahi alal kafirin, sino Allah ta tabbata akan kafirai. Malamai sun yi bayani a nan gurin cewa su Yahuda, kamar yadda Allah ya gaya mana, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Cewa wanda aka ba su littafi, Yahud da Nasara, sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar inda suka san 'ya'yansu, sun san shi da siffofinsa da alamominsa da halayensa, dan sun jarraba shi da yawa kuma sun tabbatar shi ne annabin Allah. Ya zo a cikin tarihi, a cikin hadisai da yawa, cewa sun zo da su jarraba shi da magana da tambayoyi da halayensa, kuma suka tabbatar shi ne annabin Allah. To dama kafin ma annabin ya zo, tunda sun san Allah zai aiko shi, shi yasa ma suka je Madina suka zauna. Sun kasance suna yin addu'a, suna cewa Allah ya taimake su da wannan annabi da zai zo. Yastaftihuna, idan za su yaƙi a tsakaninsu, akwai ƙabilar Yahudawa da take yin addu'a cewa Allah ya taimake su don albarkacin wannan annabi da zai zo. Suna neman taimakon Allah akan ƴan uwansu Yahudawa da suke yaƙi, kuma sai su yi nasara. Kenan kaga sun san zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka karanta a littafansu. Amma abin mamaki, lokacin da annabin ya bayyana, falamma ja'ahum ma arafu, yayin da abin da suka sani ya zo musu, kafaru bi, sai suka kafirce masa saboda hasada da kuma saboda su suna zaton annabin zai zo a cikin jininsu Yahudawa, sai kuma bai zo ba, ya zo a cikin Larabawa. To sai hasada ta kama su, ga gaske sun gani, amma saboda ba ɗansu ba ne ba, sai suka kafirce, suka ce wannan abin ƙarya ne. Amma duk da haka a cikinsu akwai wanda suka musulunta, suka yi imani, kamar irin su Abdullahi bin Salam, wanda shi babba ne a cikin Yahudawa, suna ganin girmansa, kuma ya zo ya musulunta. Manzo Allah ya ce za a gaya wa Yahudawa, ya ce Yahudawa mutane ne butulu masu kafirci, ka bar ya Rasulullahi su zo, ba su gani ba, ka tambaye su akan halina. Sai manzo Allah ya kira Yahudawa waɗannan, ya ce me kuka sani akan Abdullahi bin Salam? Suka ce ai wannan shugabanmu ne, mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, malami ne. Suka yi kala kala. Sai manzo Allah ya ce to fito. Sai ya fito, suka gan shi, sai suka ce ai wannan wato babban makarici ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Suka soke shi, suka mai suka kala kala, saboda dama haka suke, sun ga gaskiya a lokaci guda za su iya komawa su karyata saboda samu biyan bukatun su na rashin gaskiya, kamar yadda suke wa Abdullahi bin Salam. Shine Allah yake cewa fala'natullahi alal kafirin, tsino Allah tabbata akan kafirai. Na'am.
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Allah yake cewa bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru bima anzalallahu baghyan. Allah ce tir da wannan abin da suka sai da kawunansu da shi, suka kafirce da abin da Allah ya saukar, baghyan, malamai suka ce hasadan, hasada, an yunazzila Allah min fadlihi ala man yasha'u min ibadi, saboda Allah ya saukar daga falalarsa akan wanda ya so daga cikin bayinsa. Faba'u bi ghadabin, sai suka koma da fushin Allah, ala ghadabin, akan wani fushi da suke da shi, wal kafirin, da suke da shi dama na Taura da Allah ya tsine musu saboda tozartar da ita da suka yi. Wal kafirin azabun muhin, azaba mai wulakamci ta tabbata ga kafirai. Nan gwan Allah ya nema mana bayani ne cewa tir da abin da Yahudawa suka yi, suka sai kafirci bayan sun san gaskiya, ba don komai ba sai don hasada. Sun ga annabin ya zo, sun san shi ne, kuma sun san gaskiya ne, amma saboda hasada sai suka ƙibansa, suka kafirce, saboda Allah ya saukar da falalarsa a bisa wanda ya so daga cikin bayansa, wanda ba Yahudi ba ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ke gaya mana a cikin wata sura cewa am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli, ko suna yin hasada ne a bisa abin da Allah ya saukar na falalarsa akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan hasada ita ce ta sa suka kafirce wa addinin musulunci, suka bar shi gabaki ɗaya, saboda kin manzon Allah, kasancewarsa annabi balarabe ba bai hude ba. Shi ne Allah yake cewa fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai suka koma da fushin Allah wanda suka yi na kafircewa addinin musulunci da kafircewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda hasada, ala ghadabin, akan wani fushi wanda suke da shi dama can na kafircewa a Taura da rashin aiki da ita da bijirewa. To fushi ya taru akan su kenan, wannan na yanzu da kuma wancan na da. Walil kafirina azabun muhin, azaba mai wulakamci ta tabbata akan kafirai masu irin wannan hali. Abin da ya sa hasada ita ce babban musiba a duniya da take halaka mutane. Shaidan idan ka duba abin da ya halakar da shi, Hasada ce, saboda yana ganin Annabi Adam a gabansa aka halicce shi, aka kera shi, suna ganin sa a turbaya, Allah ya zo mai da shi mutum, ya busa mai rai, suka ce ai mai, Allah ya ce kuma su yi mai sujada. Yi hasada, ya ce ba zai bi shi ba a nan gurin. Su ma Yahudawa suna ganin su waɗansu ne, Allah ya musu baiwa kala kala, an sa gajimare musu inuwa, an sauka musu da abinci daga sama, abubuwa da yawa, Allah ya buɗe musu rahamominsa da ilimi da falala. Wa laqad wa atina ma fihi bala'un mubin wa faddalnahum ala ilmin ala alamin. Allah ya ba su ilimi da annabawa ne duka a cikin su aka aiko su, falala kala kala da ni'imomi. Sai kuma a kasance ga wani annabi wanda an ce ya fi kowane annabi falala da daraja, kuma ya kasance ba a cikin su ba, to da su bi shi wanda su kafirce addinin gabaki ɗaya. To wannan shine musibar da suka fada Yahudawa, kamar yadda shaidan shi mai fada musiba ta hasada, haka su ma Yahudawa suka fada cikin musiba ta hasada da rashin miƙawa Allah lamarinsa da tawakkali da shi a cikin akan wanda ya so ya baiwa a cikin bayansa. An yunazzila Allahu min fadli, dan Allah ya saukar daga falalarsa, ala man yasha'u min ibadi, akan wanda ya so ya masa baiwa a cikin bayansa, sai suka bijire. Na'am.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah, idan an ce musu ku yi imani da abin da Allah ya saukar na Qur'ani wanda ya sauko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu nu'minu bima unzila alaina, sai su ce mu mun imani da abin da aka sauka mana ne kawai. Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kuma kafircewa da abin da yake gabaninsa ko abin da yake ba shi ba. Wa huwa al, shi kuma abin da suke kafircewa na musulunci, wa huwa al shine gaskiya, musaddiqan, mai gaskatawa, lima ma'ahum, da abin da yake tare da su. Qul falima taqtuluna anbiya Allah min qabl, me yasa ku kashe annabawan Allah daga farko, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance kun yi imani, kun kasance mu'minai. Allah yana gaya musu ne a nan gurin, tunda sun ce sun imani da abin da aka saukar musu, to annabawan da suka zo muku da abin da aka saukar muku da kuka ce kun imani da su, me yasa kuka kashe su? Kaga kenan kamar yadda ba su imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma, haka ba su imani da wancan annabawan da suka kawo musu saƙon da suke cewa sun imani da shi ba. To nan gurin shine bambancin addinin musulunci da addinin yahudanci da nasaranci. Mu addinin musulunci, Allah ya umarce mu imani da abin da aka saukan mana da abin da aka saukan musu, tunda duk saƙon Allah ne. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Ba ma bambancewa tsakanin wani annabi daga cikin annabawan Allah subhanahu wataala, duka saƙon Allah suka kawo, duka mun imani da su. Shi yasa yau a matsayinka na musulmi dole sai ka imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani da annabi Isa cewa annabin Allah ne, ka imani da annabi Musa cewa annabin Allah ne, da dukkan annabawan nan da aka faɗe su. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim. Kai musulmi sai ka imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma kai imani da duk waɗancan annabawan cewa annabawan Allah ne, da kuma kai imani da littattafansu da kuma saƙonninsu. Amma su waɗannan saboda son zuciya, gashi saƙon yayi daidai da abin da yake cikin littafinsu, da ma a ce ya saba ne ba abin da yake cikin littafinsu ba, sai su ce wannan abin da ba mu san shi ba ne. Amma abu da aka kawo musu inda yake a littafinsu haka yake a cikin addinin musulunci, amma sai suka ce ba za su yi imani da shi ba. Kaga ba gaskiya suke nema ba kenan. Inda gaskiya suke nema, tunda saƙon daidai ne, ya kamata su karɓe shi, kuma tunda sun jarraba sun tabbata annabin Allah ne ya zo da shi, amma sai suka kafirce, tunda Allah yake gaya mana hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Hasada ce daga kawunan su bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum, shi addinin musulunci gaskiya ne kuma mai gaskatawa ne, daidai ne da abin da yake a gurin su. Qul falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuka kashe annabawan Allah, min qablu, daga farkon lamari, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu gaskiya ne, masu imani ne a cikin abin da kuka faɗa cewa kun imani da waɗancan annabawan. Saboda haka nan za mu dakata. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdi wa rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bi salati goma ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Karanta qul huwallahu kafa uku da shi mai wannan masallaci Sheikh Muhammad Rabi da wanda ya gina masallacin Khalifa Ishaq Rabi da kuma manya-manyan limamai da shugabanni da suka yi hidima a wannan masallaci da ibada da gina shi. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu da kuma yayin mu gabaki ɗaya. Allah ya gafarta musu, Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Karanta qul huwallahu kafa uku. Karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Wannan hali da ake ciki a ƙasar nan na damuwa da sace mutane da rashin tsaro da tsada abinci da damuwa kala-kala, Allah ka yi mana maganinta, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan wahala, Allah ka mana sauƙi, Allah ka mana da zama sababin fitar mu daga cikin wannan wahala.
Amin. Amin.
Mu karanta Fatiha da Ayatul Kursi. Cika da Fatiha da Salatul Fatih.
Amin.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
آمين.
دعوهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.